To sai wani ya same ni yau a gida da sassafe cewa tambayar ka ta jiya na nufin dillanci ya zama haramun. Sai na ce da shi a'a, dillanci ba haramun ba ne, domin waɗannan mutane da muka buga misalin su a jiya ba dillanci suke ba, a zaune suke, ba mashin ɗin da aka je sayarwa ko motar da aka je sayarwa ba a hannun su yake ba. In ya bata galibi ba su suka yi hasara ba, amma kuma in an zo saya sai an sa musu kuɗin su a ciki. To wannan ba dillanci ba ne ba, zaman da suke da abin da suke karɓa ba halal ba ne. Da haka muke fatan su yi ƙoƙari su canja waɗansu sana'o'i waɗanda suke na halal, har kuma muka yi musu addu'a cewa Ubangiji ta Allah ya musu canji na gari. Wanda ya same ni din ya ce shi ana yake zaune a wannan tasha ko kasuwa ta Baga, akan turo masa da kifi daga tafkin Chadi, wani lokaci trailer guda, wani lokaci kasa da haka. Wanda ya aiko da shi zai aiko da shi cewa gashi nan kwali kaza, kowane kwali ɗaya ka sayar kana da kaza. To sai ya sayar gwargwadon yawan kwalayen, gwargwadon abin da yake samu a kai. Idan kwali 10 ya samu, to kowane kwali misali a ce yana da naira 100 100 a kai, kaga 100 sau 10 yana da naira 1000. Idan kwali 5 ya sayar yana da naira 500. Idan ya sayar da kwali wato 20 yana da naira 2000. To kaga wannan dillanci ne, wannan ya halatta, domin idan ya sayar yana da kuɗi, in bai sayar ba ba ya da kokobo. Ina ba da an fahimta. Sannan wannan abun an danka shi a hannunsa a matsayin amana, shi ke kula da shi irin yadda mai shi a can zai kula da shi. Idan ya sayar ya aika masa da kuɗinsa, shi kuma ya sake aiko masa da shi, wannan ya halatta. Haka kuma ya halatta in baka dillanci na cewa ka sayar min da motata, ko ka sayar min da gidana, ko ka sayar min da plot dina, ko wani abu nawa, kadara ta wata sayarwa. A irin wannan yanayi ɗaya daga cikin siffofi biyu ne, ko in ce da kai sayar da shi kaza, farashinsa kaza ne, lallai kaza za ka sayar, ni kuma zan baka kaza ladanka. To a irin wannan lokaci wajibi ne ka sayar wannan farashin da na kayyade maka. Na kayyade maka 500,000, to 500,000 za ka sayar. Na kayyade maka miliyan 1, to miliyan 1 za ka sayar. Idan ka kara akan miliyan 1, 1,200,000, wannan dole ne ka dawo min ita cikin kuɗi na, ba za ka ɗauka ba a kai ka ce kai kuɗin ka ne. Idan ka sayar 1,500,000, wajibi ne ka dawo min da ita cikin kuɗi na, ba za ka ce ba 500,000 ta zama taka. In ka ci wannan ka ci haram. Ya kamata ka san wannan. Amma idan tun asali na baka, na ce ga floti na, abin da nake so miliyan 1 kacal, ka je da abin da ka ga dama ka ɗora a kai ya zama naka, to wannan ne na halatta ma. Sai ka je ka sayar da shi miliyan 10, sai ka riƙe tara ka kawo miliyan 1 dina. Dan na riga na faɗa ma, yarjejeniya muka yi ne da kai. Na ce ga mota ta, abin da nake buƙata kan wannan mota 500,000, dan abin da ka kara na yarda maka ya zama naka. Sai ka je ka sayar 600,000, 700,000, wannan 200,000 sun zama naka. Amma matuƙar na ce 500,000 za ka sayar mun, kuma ladan da zan baka kai kuma shine kaza, to a lokacin idan ka je ka sayar 510,000 da 20 da 50, wannan din ne za ka kawo wa su. Sannan kuma sai in fitar da kai abin da muka yi yarjejeniya zan baka. In na ce maka zan baka 10,000 ne, 20,000 ne, 30 ne, ko percentage muka yi kaza cikin kaza, kaza cikin 100, yadda muka yi shi zan baka. Hujja a nan gurin shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aiki Jabir dan Abdullahi da dinari ɗaya ko dirhami ɗaya, ya ce gashi je ka sayo mun doki. Sai ya je kasuwa sai ya sayi doki dirhami ɗaya. Bayan ya sayi doki sai ya zagaya gefen kasuwa yana ina mai sayan doki, sai wani ya zo suka yi ciniki, sai ya sayar da doki dirhami 2. Bayan ya sayo shi akan nawa? Dirhami 1. Sai ya sake komawa ya sayo dokin dirhami 1 kamar yadda manzo Allah ya aike shi. Ya zo ya dawo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga doki ga dirhami. Manzo Allah ya mamaki, ya ce ai dirhami na baka ka so mun doki, ya ka dawo ga doki kuma ga dirhami? Yace ai ga yadda aka yi, da na sai dokin farko sai na sai da shi dirhami 2, da na sayar dirhami 2 sai na sake koma sai na sayo wani dokin dirhami 1, yanzu ga dirhami 1 naka ne, wannan kuma dokin ka ne. Manzo Allah ya karɓa ya sa masa albarka. Jabir bai soke aljihu ba irin yadda ku dullale kuke sokewa aljihu a yau. Hadisin kuma yana nan cikin Bulugul Marami, ba sai kun je nesa ba. Ku duba ku gani da kyau, yana nan cikin Bulugul Maram, insha Allah za ku gani. Saboda haka abin da dillalai suke karawa ko akan mota ko akan floti Ko akan gida ko akan kowace kaddara ba da yardan mai kuɗin ba, to wannan dole su mayar masa kuɗinsa ne. Duk abin da suka ci komin kankantarsa sun ci haram. Saboda haka shi dullanci ba haramun ba ne ba, amma waɗansu harkoki a ciki za su iya yi na haram. Yanzu wani zo ba da labarin cewa wani ne yake da gida a Abuja, sai ya tashi sayarwa, shi bai san ba gidaje, je ka kawo min miliyan 5, in ka samu mai miliyan 5 sai ka kawo min gida kuɗi na. Dillali shi kuma ya san kan gari, bai faɗa mai gida ba. Ya je kafin ma ya fara mutum ya sayar da gida, sai waɗansu Turawa suka zo za su kama gidan haya, ya ba su sha'awa, sai suka kama haya na shekara 10 a kan miliyan 10. Kowace shekara miliyan 1 kenan ba? Shi kenan sai ya karɓi miliyan 10, sai soke biyar a aljihu, sai ya kawo mai gida miliyan 5, an sayar masa da gidansa miliyan 5. Kaga zai sallame shi, shi ko bayan shekara 10 gida ya zama nashi, ga miliyan 5, ga sallama da tukuici. Yanzu wannan ya halatta ya ci? Wallahi, wallahi haramun ya ci idan ya ci. Dole ya biyo mai gida miliyan 10 ɗinsa cur, tunda bai ce masa ba siyar, ni dai miliyan 5 nake so, duk abin da ka ɗora ya zama naka. Da ya ce masa haka to wannan daban.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.